Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana, an kamo sashen Hausa na Radio France International RFI akan mitoci 16 da 19.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Wani jami'in tsaro mai mukamin DPO da tawagar da ke masa rakiya sun mutu a hannun 'yan bindiga a yankin Neja Delta na Najeriya. Ƙwararru a jamhuriyar Nijar sun fara nuna fargaba kan yadda ake cigaba da yi wa mata shayi a wasu sassan ƙasar. Faɗa ya kazance tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kudancin Lebanon. To yanzu ga labaran yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta gayyaci jagorancin ofishin jakadancin Libya bisa matsalar da 'yan wasan tawagar Super Eagles suka fuskanta a ƙasar a yayin wasan neman gurbin gasar lashe kofin Afirka da suka je ƙasar. Ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggane ya bayyana hakan a yayin zantawa da manema labarai a Abuja. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
The plane gets diverted to a different airport, and unfortunately at that airport.
An karkatar da jirgin su zuwa wata tasha ta daban, kuma abin takaicin shine a wannan tasha babu man jirgi, ba abinci. Allah ma ya sa lokacin da suka sauka a Kano sun ɗauki katan-katan na ruwa. Bacin haka da ko ruwa sai ya zame musu matsala. Mun tura jami'anmu da ke ofishin jakadanci a can don su wakilce mu, kuma kai tsaye ina tattaunawa da jagoransu. Tun cikin daren jiya muke waya da shugaban ofishin jakadancin Libya saboda ba su da jakada a ƙasar nan, kuma mun gayyace su. Ya kamata a warware wannan matsala cikin gaggawa, don haka muna kan tattaunawa.
This issue has to be resolved as quickly as possible. So we're on top of the situation.
Ministan harkokin wajen Najeriya. Rahotanni daga jihar Delta a yankin Niger Delta da ke kudu maso kudancin Najeriya sun ce masu garkuwa da mutane sun kashe babban jami'in 'yan sanda mai mukamin DPO na yankin Orekope tare da sauran jami'an da ke cikin tawagarsa. Jami'an tsaron sun gamu da ɓacin ranar ce bayan kwantan ɓaunar da 'yan bindiga suka yi musu a kusa da tashar jiragen ƙasa ta Agbarho a lokacin da suke ƙoƙarin kai ɗauki don daƙile shirin yin garkuwa da mutane. Kanal Muhammad Sani Makigal, masanin tsaro a Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
Ƙasa tana cikin ainihin barazana na tsaro wanda yake jami'an tsaro sai sun ƙara ainihin dage dantse, kuma sannan ire-iren haka ba abun kyalewa ba ne. Duk lokacin da an ka taɓa jami'in tsaro guda na ƙasa, kamar misali ƙasar Amerika, kaga yana da wuya in ka taɓa jami'in tsaro guda na ƙasar Amerika, to musamman kamar ka taɓa ainihin ƙasar ce gaba ɗaya. Ya kamata wannan ƙasar a samu irin wannan kulawa ɓangaren duk inda za a je jami'in tsaro ya fito yana aiki tare da sanye da kakin sarki ga ɗauke da makami na ƙasa, ka ce wai haka iya kana da zuciya ka ce ka mai kwanton ɓauna ka kashe shi ko kuma ka halaka shi ko ka jin mai rauni, wannan ba ƙaramin barazana ba ne kan tsaro gaskiya.
Masanin tsaro a Najeriya. Mahukuntan ƙasar Chadi sun ƙarfafa matakan sanya ido kan ayyukan kafofin yaɗa labarai gabanin zaɓukan ƙananan hukumomi da ke tafe. Jaridun da ke wallafa labaransu ta kafar yanar gizo sun bayyana matuƙar damuwa a jiya Litinin bayan sun yi wayi gari da jin labarin wasu jerin matakan sanya ido akan kafofin yaɗa labarai da hukumomin ƙasar suka bullo da su. A ƙarƙashin sabbin matakan, a haramta duk wata jarida ta rubutu wallafa labarin da aka naɗa ta murya ko faifan bidiyo a shafukan su, inda aka bukace su su tsaya a iya rubutu kawai. Yayin da su ma kafofin rediyo da talabijin aka bukace su daina amfani da shafukan sada zumunta da alamar tambarinsu wajen wallafa wasu labaran da suka sha bamban da waɗanda suka yada a kafofinsu. Shugaban hukumar kula da kafofin yada labarai na ƙasar Chad, Abdurrahman Barka, ya ce an ɗauki matakin ne da nufin tsaftace ayyukan kafofin yada labarai da ke gudanar da ayyukansu a ƙasar. Kwararru a fannin lafiya na ci gaba da kokawa kan yadda har yanzu ake samun matsalar yi wa mata shayi a wasu yankuna na jamhuriyar Nijar, duk kuwa da wayar da kan da hukumomi ke yi kan illolin da matsalar ke haifarwa. Shamsiyya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Alhaji Batama na ƙungiyar rajin kawo ƙarshen ƙalubalen yi wa mata shayi ya tabbatar da ƙaruwar matsalar.
Mun yi anket duka cikin jihar Diffa, duk kabilun da suke cikin jihar Diffa, Fulani da bare-bari da Tubawa da Larabawan da ke nan da sauransu duka. Inda binciken na ya bamu abu mai zurfi ba kaman Gegime ba, inda akwai Laraba wanda suka zo daga wajen Chadin nan a ƙungiyar su, in za su je bulaguro don gudun kada wani ya so matansu ne, su kuma matan don kasu so maza don saboda ba mijinsu, shi yasa ake musu wannan kaciya.
Ko menene illolin da ke tattare da yi wa mata shayi? Major Sani ƙwararren likita ne a Nijar.
Illa kaga na farko an aka ce kaciya, ka gani akwai abin da za a yanke ko jini ya zubo. Kenan in jini ya zubo, wannan yana iya karewa a jikin mutum kuma yana iya kaiwa yarinya ta rasa rayuwanta. Na biyu, wannan abin da za a yi aiki da shi, ko aska ko wuka ko reza, tana yiwuwa yana da cuta a ciki. Kaga akwai tetanus, akwai kamar su hepatitis, kamar VIH sida, su wani ciwon sanyi, duka ana iya ɗaukan su.
Alhaji Batama ya ƙara da cewa wannan matsala ba iya nan ta tsaya ba, domin kuwa ta wuce inda ake tsammani.
Akwai ma wasu kishin har ya kai kishi, za su je su yi bulaguro, in wata nawa ne, in shekara nawa ne, za su je su dawo, matar tana cikin wahalanta haka na in ran da suka zo ne sa aska ko wani abu sai su buɗe, don su suka dinke za su buɗe kuma su yi amfani da matarsu.
Ƙwararru a fannin lafiya a duniya na ɗaukar yi wa mata shayi a matsayin cin zarafi da kuma tauye musu hakki.
A Mali, hamshakin attajirin nan kana masani kan sha'anin tattalin arziki zai ci gaba da zaman gidan kaso duk da cewa kotun ɗaukar ƙara ta amince da buƙatar yi masa sakin talala. A jiya Litinin ne kotun ɗaukar ƙara ta amince da ba da belin Etienne Sissoko bayan shafe watanni 7 ana tsare da shi bisa zargin cin amanar ƙasa. Sai dai daga bisani babban alkali gatan jama'a ya bayyana adawarsa a kai, inda ya buƙaci a sake duba shari'ar. A watan Mayun da ya gabata kotu a Mali ta ɗaure mutumin da gwamnatin mulkin soji ta zarga da yaɗa farfagandan cin amanar ƙasa cikin wani littafi da ya wallafa, inda aka buƙaci ya biya tarar miliyan 3 na sefa. Yarjejeniyar sarrafa kogin Nilu tsakanin ƙasashen da ke kewaye da shi ta fara aiki gadan-gadan duk da matakin Masar na ƙalubalantar aikin, wanda ƙasar ta arewacin Afirka ke kallo a matsayin cutarwa gare ta. Azima Bashir Aminu na haɗa mana wannan rahoto.
Yarjejeniyar wadda aka yi wa lakabi da CFA da aka shafe fiye da shekaru 10 ana takaddama a kanta, Alhadin da ta gabata ne ta fara aiki, wadda ta ƙunshi ƙasashe 10 da gabar kogin na Nilu ya ratsa su, za ta bayar da dama ga ƙasashen iya gudanar da gine-ginen su ko kuma ayyukan ci gaba a tsakar kogin kuda ba tare da izinin Masar ba, wadda cikinta ne ruwan kogin ke kwaranyowa. Ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Habasha ba ta da wata togaciya game da shirinta na ginin madatsar ruwa a tsakar kogin, wanda zai ba ta damar samar da tashar lantarki mafi girma a Afirka. Yayin wani zaman taro da ƙasashen yankin kogin na Nila suka gudanar a Uganda ƙarƙashin jagorancin Habasha ne aka rattaba hannu kan yarjejeniyar, duk da cewa ba a ga wakilcin ƙasashen Masar da Sudan ba. Duk da yadda Habasha ta nutsa kuɗi har dalar Amurka biliyan 4 wajen ginin madatsar ruwan ta tsakar kogin Nilu, Masar na kallon wannan yarjejeniya a matsayin barazana gare ta, lura da cewa fiye da kashi 90 na ruwan da take samu na fitowa ne daga kogin na Nilu.
A Senegal, watanni 6 bayan zaɓen su shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye da Firaminista Usman Sonko sun gabatar da tsarin manufofin gwamnatinsu domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar a cikin shekaru 25 masu zuwa. Shirin wanda aka yi wa lakabi da Senegal 2050, gwamnatin ta bayyana shi a matsayin wani gagarumin shirin da zai samar da gagarumin cigaba ƙasar. A ƙarƙashin shirin, gwamnatin Senegal na fatan haɓaka tattalin arzikin ƙasar da kaso 6 kowane shekara. Daga cikin irin abubuwan da shirin ya kunsa akwai foras da matasa 700,000 cikin shekaru 5 da rage farashin wutar lantarki ta hanyar haɓaka fannin makamashin iskan gas. A jumulce shirin zai laƙume biliyan 18 na sefa, waɗanda kaso 60 bisa 100 za su fitowa daga aljihun gwamnati. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Fada ya kasance tsakanin ƙungiyar Hezbollah da sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon. Hezbollah ta faɗa jiya Litinin cewa ta ƙaddamar da gagarumin harin rokoki kan garin Safed da ke arewacin Isra'ila bayan da ta mai da martani kan wasu har-haren da Isra'ila ta kai, abin da ya sa ta shiga faɗa gadan-gadan ta ƙasa da dakarun Sahiyoniya a kudancin Lebanon. A nata ɓangaren, rundunar sojin Isra'ila ta ce na'urorin tsaron sararin samaniyar ta sun kakkaɓo mafi yawancin rokokin da aka cilla mata daga Lebanon ba tare da yin mummunan illa ba. Babban jami'in diflomasiyyar ƙungiyar tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce ba za su taɓa lamunci kaiwa dakarun tabbatar da zaman lahiya a Lebanon hari ba. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta buƙaci kare tsarin kiwon lafiya a Lebanon bayan rahotanni sun yi nuni cewa wasu haren da Isra'ila ta kai sun lahanta ma'aikatan asibiti yayin faɗan da take gwabzawa da ƙungiyar Hezbollah. Daraktan ƙungiyar Red Cross mai kula da shiyar gabas ta tsakiya Nicola Von ya yi kiran a ba da kariya ga ma'aikatan jiya, motocin ɗaukar marasa lafiya, manyan asibitoci da kuma ƙananan wuraren karɓar magani, inda ya ƙara da cewa har-haren da ake kaiwa gine-ginen kiwon lafiya na da matuƙar tada hankali. Kotu a Rasha ta ɗaure bafaranshi nan mai bincike Laurent Vinaci hukuncin zaman gidan kaso na shekaru 3. Laurent, wanda ake tsare da shi tun farkon watan Yunin da ya gabata, ana tuhumarsa da kasan rijista a matsayin shi na bako a cikin ƙasar.